Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, ina so in tunatar da mu game da aya ta 16 a Suratul Ahqaf. Aya da take kunshe da waɗansu muhimman ayyuka guda biyar da ake so wanda ya shekara 40 a duniya ya kiyaye su, ya ba su cikakken muhimmanci. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ma'ana, Allah maɗaukakin sarki yana bayani game da yadda mahaifiya ta ɗauki cikin ɗan ɗa har ta haife shi ya kai shekaru 40 na rayuwarsa. Ƙala, sai ya ce: rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ka cusa mani in gode ma ni'imar da ka yi zuwa gare ni, wa ala walidayya, da ni'imar da ka yi zuwa ga iyayena, wa an a'mala salihan tarda, ya Allah ka cusa mani in aikata aiki na ƙwarai wanda za ka yadda da shi, wa aslih li fi zurriyati, ya Allah ka shirya man zuri'ata, inni tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ya Allah ni ina daga cikin musulmi. Idan muka kalli waɗannan ne jerin gwanan bayanai, za mu fahimci akwai abubuwa guda biyar da Allah ta'ala yake ishara zuwa gare su, wanda ya kamata duk mutumin da ya shekara 40 a duniya to ya maida himmar shi zuwa ga waɗannan abubuwa guda biyar domin ya samu ya rabu da duniya lafiya. Aiki na farko shine shukurun ni'ima, godiya akan ni'ima wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma ɗan adam, ni'ima wadda ba ta lissafuwa, ni'ima wadda ba ta ƙirguwa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku yi ta lissafi kuna ƙididdigar ni'imomi na Allah, ba za ku iya lissafi su ba. Duk wanda ya shekara 40 wajibi ne ya kalli ni'imomin da Allah ya mashi, ya dinga godiya ga waɗannan ni'imomi, domin ko ba komai godiya ga ni'ima sanadi ne na samun ƙarin ni'ima, godiya ga ni'ima sanadi ne na dawwaman ni'ima, godiya ga ni'ima sanadi ne na samun rahamar Allah a ranar alkiyama. Aiki na biyu shine wa an a'mala salihan tarda, ya Allah ka cusa mani in aikata aiki na ƙwarai wanda za ka yadda da shi. Lalle ko shakka babu ana son mutumin da ya shekara 40 ya mai da himma wajen aikata ayyuka na ƙwarai na neman yarda Allah, ayyuka na neman yarda Allah, ba na riya ba, ba na neman wani abin duniya ba, domin tafiya ta yi tafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rayukan mutanen al'ummarsa shekara 60 ne 70, kaɗan ne suke ƙetare wannan. Kaga wanda ya shekara 40, idan ma 70 zai yi a duniya, kaga saura 30. Wanda ya shekara 40, idan 60 zai yi a duniya, kaga saura 20. Da haka yana da kyau mutum ya yi kansa ƙiyamar laili tun da wuri, ya tanadi ayyuka na ƙwarai domin samun kyakkyawan makoma a ranar alkiyama. Aiki na uku shine ba da kyakkyawar tarbiyya ga 'ya'ya, kula da tarbiyyar zuri'ar da Allah ya ba mutum, shine wa aslih li fi zurriyati, domin zuri'an nan su ne mafi tsadan jari da mutum yake da shi wanda zai bari a duniya bayan mutuwar shi. Su ne za su ci gaba da aikata ayyuka na ƙwarai, ana ba shi lada, su dinga yi mai addu'a, ana karkare mai zunuban shi, ana yi mashi gafara, ana ɗaukaka darajar shi a lokacin da yake cikin kabari. Sai aiki na huɗu, inni tubtu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka. Ana so mutum ya dinga yawan maimaita tuba dare da rana, safiya da marece, domin a rayuwarmu ta baya da ma wadda muke ciki yanzu muna da kasawa, muna da rauni.
Muna da kurakurai da dama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafifita cikin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba. Akwai ayyuka da dama waɗanda Allah ya ce mu yi ba mu yi ba. Akwai ayyuka da dama waɗanda Allah ya ce mu bari ba mu bari ba. To mu dinga yi, muna maimaitawa, muna jaddada tuba domin samun gafara Allah a nan duniya da lahira. Aiki na biyar na ƙarshe, wa inni minal muslimin. Ya Allah, ni ina daga cikin musulmi. Wannan yana nuna akwai buƙatar mutum ya dinga jaddada imanin shi, yana taka tsantsan ga dukkan wani abu da zai iya zuwa ya raba shi da imanin shi, domin imani shine abin shiga aljanna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wanda ya ɗanɗani zaƙin imani, daga cikin sifofin sai ya ce wa an yakraha an ya'uda ilal kufri ba'da iz anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Wato shine ya dinga taka tsantsan, yana kyamar komawa zuwa ga kafirci bayan Allah ya tsamo shi daga gare shi, kamar yadda yake kyamar a wurga shi a cikin wuta. Da haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki yamma muwafaƙa a ƙarshen rayuwar shi ya dace da waɗanga abubuwa guda biyar, ana sa mashi samun rahama Allah. Abu na farko, godiya ga ni'imar da Allah ya ma ɗan adam. Abu na biyu shine aikata ayyuka na ƙwarai don neman yarda Allah. Abu na uku wato shine kyautata zuri'ar, kyautata tarbiyyar zuri'a wadda Allah ya ba mutum. Abu na huɗu, jaddada tuba. Abu na biyar shine mutum ya dinga jaddada imanin shi domin samun cikawa a cikin imani. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani, muna musulmi masu ayyuka nagari. ‘Yan uwa, ana ya kamata in takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.